Kamar yadda ne magana na ce zan yi magana, kamar yadda ne magana na ce ina da matsaya ni ma a matsayina na ɗan Najeriya dangane da abun da ya faru a Kaduna na ɗan takara na mataimakin gwamna da gwamna Uba Sani ya ɗauko, wanda yake Kirista, wanda har ne magana na ce Kiristoci yan uwansa suna murna, suna murna an ba wa ɗan uwansu takara. To matsayata shine ni na dogara da la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. In dai Kiristoci an ba wa nasu mataimaki suna murna, a to ai wa matsayin mu na wanda namu ne gwamna kuma ma mai ci, to ai mu ya kamata mu murna, domin Allah ne ba mu wannan kyautar. Kuma a yanzu idan da Kiristoci nasu ne gwamna kamar da Uba Sani yake gwamna, wallahi duk lalacewar sa, wallahi tallahi za su kankama nasu. To mu ma ban ce duk lalacewar namu ba, domin ba mu ga yadda Uba Sani ya lalacewar da mu ma ba za mu rungumi namu ba. Yadda su ma Kiristoci a yanzu suke murna, suke celebration, an ɗauko ɗan uwansu an bashi ɗan takarar mataimakin gwamna, saboda haka to mu ma a matsayin namu na gwamna, saboda haka mu ma muna yi wa Allah godiya akan haka. Sannan abu na gaba, a wanda duk bai san dalilan da suka sa aka ajiye Hadiza Balarabe a matsayinta na mataimakiyar gwamna musulma aka ɗauko wancan ba, to da Allah ka je kai bincike kafin kai zagi ko kafin ka ce mai yasa. Bincike kamata kai, domin abu ne ya zo wanda yake duk wanda ya san yadda siyasar Najeriya take tafiya, akwai gabar da in dai aka zo, ko ka ji ko ka so, duk aƙidar ka ta san lalle sai dan uwanka musulmi ya zama abin da kake so ya zama, akwai gabar da in an zo, wallahi in kai wasa da kanka ne zaka ɗauko wanda ba musulmi ba ka sa shi a gaba. Domin me? Saboda wata maslaha, saboda wani abun da kin ajiye wannan yana iya haifar da abun da kai kake tsammani a matsayinka na musulmi yana hannunka kuma ka rasa shi, domin ƙasa ce wadda ake rayuwa duka tare. A yo, ai akwai lokacin ma da musulmai ba su yi aune ba, sai gani suka yi wanda ba musulmi ba ya zama shugaban ƙasa, kuma bayan mulkin nasu ne. Ai ba a daɗe ba, lokacin da Umar Yar'adua ya zama shugaban ƙasa, mutane ba su yi aune ba, Umar Yar'adua ya bar duniya ya rasu, ƙarshe Jonathan ya zo ya gaji Umar, ya zama shine mataimaki, ya zama shine shugaban ƙasa. Ai an yi wannan, kuma har gobe ma hakan tana iya ƙara faruwa, domin ƙasa ce wadda ba musulmi kaɗai ke rayuwa ba. Amma dai illa iyakaci mu abin da muke kira da kowane musulmi, a duk kujerar da ka tsinci kanka, ka zama mai gaskiya da riƙon amana kuma mai kishin addinin ka, kada kuma ka zalunci waɗanda ba addinin ku da su, wanda ba mai yarda da shi ba. Sannan abin da nake so in faɗa a magana ta ta gaba kuma dai duk akan wannan maganar shine, a kamar yadda su Kiristoci an sallame su yanzu, dama dole yanzu mun gano abin da yasa Kiristoci suke kushe gwamnatin Uba Sani. Suna kushe ta ne saboda suna zargin za a maimaita Muslim Muslim ticket. Yanzu Kiristoci an sallame su inda an ba su nasu, to yanzu kenan can ba matsala. Uba Sani ya musu adalcin irin wanda suke nema. Sannan a ɓangaren mu musulmai da muke da waɗansu suke ganin kamar an yi ba daidai ba, kamar yadda na faɗa, yana da kyau wanda yake buƙatar ya san menene yasa aka yi haka, to ya je ya bincika, ba zagi zai fara ba ko kuma ya kushe. An gane ai, ya je ya bincika, ya duba, ya ga meye dalili, shin dole ce ta sa aka yi haka ko kuma a'a ba dole ba ne. Na san wani zai ce, a to ai tunda Nasiru El Rufa'i ya iya bankarawa haka ta faru, to ai kai baka da hankali, baka san ma me kake ban haka ne. Ka manta cewa ba wai maganar siyasa ba, fatawa ma ta addinin Musulunci tana canzawa. Me yake canza ta? Tana canzawa da abubuwa kamar haka. A taƙaice, tana canzawa ga yanayin waje, domin akwai kalar wa'azin da za ka yi shi watakila a Kano, da yiwa in ka je Enugu ba irin wannan wa'azin za ka yi ba, domin karya kace ya kai ka baka isa kai irin wannan wa'azin a Enugu ba. An gane? Sannan bayan wannan akwai yanayi, domin ana duba zarfu makan da zarfu zaman, domin kaga yanayi yana bayuwa ga a da abu kaza ne, yanzu kuma a canza shi koma kaza. Saboda me? Saboda yanayin lokaci. Idan 2023 ko 2019 an iya bawa mataimakin gwamna ya zama musulmi a Kaduna, to ba mamaki 2027 wannan lissafin ba zai yiwu ba, za ta taɓa yiwuwa ba. Wannan shine abin da ya kamata mutane su je su bincika. Kuma kamar yadda na faɗa, yadda Kiristoci suka ji a ransu suna bayan nasu a matsayinsa na wanda aka ba shi mataimaki na gwamna, kafin ma ya zama mataimakin suna celebration, suna murna da kyautar da Allah ya musu, suna ganin cewa kakarsa ta yanke saka.
Wallahi mu ya fi cancanta da murna a matsayin mu na wanda mu muke da gwamna kai tsaye, kuma 100% mu muna tare da namu gwamna, muna tare da namu. Abin da yasa za mu kankama namu, yau masu mataimaki ba su kankama nasu, bare mu. Me zai hana mu kankame shi? Babu abin da zai hana mu kankame. Kurin dai abin da za mu yi nasiha ga gwamna, ya ji tsoron Allah, nauyin da ke kansa na talakawa, ɓangaren tsaro, riƙon amana, walwala da jin daɗin al'umma, aikin raya ƙasa da sauran abubuwan da gwamna ya san suna kansa. Muna wa gwamna nasiha da gwamna ya ji tsoron Allah, waɗannan haƙƙoƙi gwamna ya sauke su iya abin da zai iya, wanda kuma ba zai iya ba Allah ya riga ya sani. Kuma insha Allah muna sa rai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni masu adalci da gaskiya da riƙon amana. Wannan kenan. Kuma abin mamaki, kamar yadda na faɗa a magana ta ta farko, adalcin da gwamnan Kaduna a matsayinsa na musulmi, kamar yadda wannan duk musulmin kirki halinsa ne adalci, adalcin da gwamnan Kaduna Malam Uba Sani yawa Kiristoci, kamar yadda na kira a farko, ya kamata Plateau su ma su yi wa musulmi adalci irin wannan. Amma tunda na yi waccan maganar ta Plateau, yanzu ba maimaita ta zan yi ba, kurin dai na kata ne a babi na misali. Sannan abin mamaki, wa 'yan kwanakin nan sai muka ga wata ƙungiya ta Kiristoci, ta dattijan Kiristoci, wai sun fita suna cewa ya kamata wai Tinubu ya haƙura da takara saboda ya gaza, saboda kaza da kaza, duka waɗannan abubuwan duka da suka faɗa. To kamar yadda duk wanda yake sauraron social media duka ya ga maganganun da waɗannan dattijai na Kiristoci, kamar yadda suka kira kansu ko aka kira su, suka faɗa. To ni maganar da zan yi akan waɗannan mutanen, da Allah tambayar da zan muku, shin yanzu ne kuka gano cewa Tinubu ya gaza, ko a'a tun da can kun gane Tinubu ya gaza, amma ba ku fito kun yi magana ba sai da lokaci ya ƙure, sai da Tinubu ya sai form, ya zaɓi mataimaki wanda za su tafi tare, duka ba ku fito kun yi magana ba sai yanzu? To lallai cikin biyun ɗaya, abinda muke zargi ga waɗannan dattijan da aka ce dattijan Kiristoci, wallahi abinda muke zargi shine rashin adalcin ku ne ya bayyana kuka fito kuke wannan maganar. Abinda yasa na faɗa haka shine, kun yi tsammanin a 2027 za a bawa ɗan uwanku ya zama shine ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, sai kuka ga ba a haka ba. Wannan shine abinda muke zargi cikin manya-manyan zarge-zargen mu. Abinda kuke tsammanin za ku samu a gwamnatin, a ƙarshe ba ku samu ba. Idan kuma kun ce wannan zargin namu ƙarya ne, ba haka bane, da Allah a samu wani a cikin ku ya fito ya rantse da Bible ya ce wallahi summa tallahi tsabar kishin 'yan Najeriya ne, kishin 'yan arewa ne yasa kuke ganin ya kamata Tinubu ya haƙura. Saboda haka to mu duk wata kura da aka lulluɓo da fatar akuya, wallahi aka zo ana magana akan ta, ko akan waye, ko da akan wanda ba namu bane, ko da akan wanda muke ganin muna da matsala da shi ne, to mu muna nan akan wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A lokacin da mu dan uwan mu gashi nan gwamna Uba Sani yayi adalci ga ƴan uwanku, yazo ya me yazo ya, amma rashin adalcin ku ya bayyana a yau. Wai kun fito sai kuka makale da wata gaba wadda duk wanda yake so ya rena hankalin mutane da ita yake makalewa. Sai kurin mutum ya fito ya ce wai an yi zalunci. Yo ai dama yo mutanen ku yanzu ina zuwa waɗannan Kiristocin da suke wannan maganar. Dan yanzu idan kuka ce wai an gwamnati bata iya sauke nauyi ba, yo ai ƴan uwanku ya kamata ku kirawo, ai laifin su ne. Idan musamman abin da ya shafi ɓangaren tsaro, ai kun dora kanku asiri ne ba an haka ne. Babban ministan tsaro fa Christopher Musa Kirista ne fa, dan uwanku ne, dan cikin ku ne. Shugaban overall chief of defense staff, ina jin in ban manta ba, Kirista ne dan uwanku. Director DSS Kirista ne dan uwanku. Haka ne? National Security Advisor 2 dan uwanku ne Kirista. Manya-manyan mukamai waɗanda kusan gaba ɗaya Najeriya akai take gungurawa, ƴan uwanku ke riƙe da shi, musamman ɓangaren tsaro. Ya ilahi, yanzu a waye gari a lokacin da ƴan uwanku ke riƙe da waɗannan manya-manyan mukamai, yanzu kuma ku ne za ku fito kuna faɗar wannan magana. Yo ayin haka ne, ku kirawo ƴan cikin ku, ku kirawo ƴaƴanku ne, ku kira su ku yi musu nasiha, ku ce yaya kuna riƙe da waɗannan manya-manyan mukamai amma kuka gaza, kuka kasa? Amma ba ku koma kuna beating around the bush ba, ku tafi kuna barin jaki kuna dukan taiki, bayan ga waɗanda su ne alhakin komai yake a kansu, harkar tsaro tana wuyansu, kuma Kiristoci ne.
A ce ba ku tsaya kun yi magana a kansu ba. A'a, to in kuma kun zauna da su sun tabbatar muku laifin shugaban ƙasa ne, to fito za ku yi mutane bayani, ku ce to ko a matsayin ku na ƙungiyar Kiristoci, duk wanda Kirista ne yake riƙe da ɓangaren tsaro, kun zauna da shi, kun ja hankalinsa, kun ja kunnensa, amma kun gano matsalar ba tasa bace, matsalar shugaban ƙasa ce, to sai bai da wannan bayani. Amma a lokacin da manyan manyan guraren na tsaro 'yan uwan ku ke riƙe da shi, a lokacin za ku zo ku yi fargajeji. Wallahi Allah, ba wai ina kare Tinubu bane a matsayin sa na musulmi, a wannan ya kamata ku yi wa Tinubu adalci, wanda bai kamata ku yi haka ba. Wanda in dai har ku a matsayin ku na waɗanda kuke kure dattijai cikin Kiristoci za ku fito ku yi irin wannan rashin adalci akan wanda ya ɗebi mutanen ku ya zuba su, ya ciccire waɗansu ma daga cikin mutanen mu ya zuba mutanen ku ya ba su waɗannan mukaman, har ku fito kuna wannan magana. Na rantsi da Allah, wannan shine iya ƙarshen abin kunya. Kuma ni na faɗa na maimaita, wallahi kun yi wannan, ni a iya tsammani na, a iya abin da nake zargi, wallahi kun yi wannan magana ne dan an hana ɗan uwan ku mataimakin shugaban ƙasa wanda za a fito. Wallahi a iya tsammani na, da an ba ɗan uwan ku ba haka za ku yi ba. Saboda haka shi yasa kuka fito kuna wancan. Saboda haka kar, wallahi duk mai hankali, kar waɗannan mutanen su ruɗe shi. Waɗannan wanda suka fito suka ce wai su ne da cikin Kiristoci, za ka su ruɗe ka. In suka ruɗe ka, ka rena kanka hankali da kanka. Kurin a iya abin da muke zargi, buƙatar su ce bata biya ba, kawai suka fito suna irin wannan maganganun, wai Tinubu ya haƙura. A da tun da ba ku sani ba, sai yanzu an riga mutane sun suma, an riga an kai ƙarshe, an ci kasuwa ta tashi, sai ku fito kuna wannan maganar. To a ina da sake. Saboda haka mu muna ba ku shawara, muna ga muku gaskiya, ku yi haƙuri. Najeriya ta kowa ce, ta musulmi ce, kuma kuna da 'yanci. In an zo gabar da ya kamata kuma ku ɗana, ai kuna ɗanawa. Saboda haka yanzu sai ku ƙyale su ma waɗannan, yanzu lokacin su ne. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, haka Allah ya ce. Ai daga hannunku ne APC ta karɓa, daga hannun Jonathan aka karɓa, daga hannun kai PDP aka karɓa, PDP nan kuma hannun 'yan uwanku take. Me kuke ci da baka na zuwa? Saboda haka dai a ƙarshe, wallahi kar wanda ya rudu da maganar waɗannan da cikin Kiristocin wai Tinubu ya sauka. Kar kai tsammanin wai tausaya maka suka yi, kai a matsayinka na ɗan arewa, a matsayinka na ɗan Najeriya, a matsayinka na talaka, wai sun tausaya. A'a, nasu ne bai samu takara ba. Wallahi da ya samu ba za su yi wannan maganar ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka.